Ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin hikimarsa da iyawarsa da ikonsa da ƙaddartawarsa ya ba mu ikon gabatar da wannan gagarumin biki na karrama wasu 'ya'yan jihar Zamfara da suka zamanto zarata cikin fannona daban-daban a cikin wannan lamari na harka ta ilimi, abin da ya shafi ilimi mafi daraja da girma, littafin Allah Alƙur'ani mai girma, da kuma abin da ya shafi na karatun boko. Wannan taro ya ƙunshi waɗannan ababe ne guda biyu. Ina son yin amfani da wannan dama, dukkan baƙin da muka gayyata, maza da mata, ɗaliban ilimi, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauran dukkanin al'umma, manya da ƙanana, a madadin wannan cibiya mai albarka ta Barista Siraju Garba Gusau, muna ma kowa barka da isowa a wajen wannan muhimmin zama, wannan muhimmin taro na karrama waɗannan bayan Allah da suka zamanto zarata a cikin fannona daban-daban. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanya wannan taro namu ya zama taro ne mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya duk wanda ya shigo wannan guri kuma ya koma gidansa, wajen iyalinsa ko wajen sana'arsa lafiya ƙalau. Wassalamu alaikum.
A Jami'ar Abdullahi, a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Daga nan ya zama shugaban ɗalibai na 'yan asalin jihar Zamfara na faɗin Najeriya ga baki ɗaya. A wannan lokaci ya yi abubuwa da dama, musamman shigowar digital time a wannan lokacin, inda ɗalibanmu ake musu kantawaye. Idan ka tura 'yarka da sunan ilimi, wani zai zo ya karɓi wayan ta ya ce da Allah katin shi ya ƙare, daga nan sai ya wuce mata da waya. Wani zai ba ta wrong accommodation ya kwana da ita. Yana daga cikin ayyukan da ya fara yi a matsayin shi na shugaban ɗalibai na jihar Zamfara gabaki ɗaya shine wayar da ɗalibai su gane cewa wani course ya kamata ma su yi in the first place. Shine right combination ɗin da ya kamata a ce ɗalibanmu 'yan asalin jihar Zamfara sun yi, wanda mun sani a wannan jami'a akwai competition da yawa. Ko ka ci 400, in dai kana da wrong combination a Jami'ar Ahmadu Bello ba za a baka admission ba. Yana daga cikin ayyukan da ya fara yi, samar da ko kuma coaching akan good combination da ya kamata ka fara sani in the first place. Na biyu shine course ɗin da ya kamata ka yi, wanda until recently in ka je secondary school za ka ga mutum a science course, ka tambaye shi me yake so ya zama, ya ce maka barista. Ko ka je yaro yana commercial ya ce yana son, he want to be a doctor. To tun nan wannan guidance din a were part of the activities din da ya yi a lokacin shi yana shugaban ɗaliban Najeriya 'yan asalin jihar Zamfara. Akwai post JAMB materials da ya samar tun lokacin da aka fara post JAMB a wannan jami'ar har wannan lokacin 2011. Ya yi gathering ɗinsu baki ɗaya, aka mai da su littafi ɗaya, aka rarraba ma duk wanda yake aspiring shiga wannan jami'a a lokacin. Akwai conveyance na ɗaukar su daga garin Gusau zuwa wannan jami'a, duk yana cikin activities ɗin da ya yi. Akwai samar masu shi admission ɗin da suka yi, sun yi group na manyan mutane, wanda lokacin akwai Muslim MSS president da suke zuwa suna nema ma mutane admission a wannan lokacin. Akwai distribution na JAMB form, rarraba JAMB ga ɗalibai a wannan lokacin. Cikin iyawar Allah, a lokacin shi an samar da scholarship na shekara ɗaya, wanda kowa ya tabbatar da haka. Mun yi participating a Thank You Shehi Rally na samar da kuɗin 'ya'yan makaranta ga ɗaliban jihar Zamfara. Akwai massive payment, tun lokacin shi ba a taɓa samun a biya ma ɗaliban law Kuɗi ba wanda ya kai naira 400,000 zuwa sama tare da laptop, wanda ya facilitating a lokacin yana shugaban ɗaliban jihar Zamfara. Ya yi abubuwa da yawa. So bancin ya zama kammalallen ko cikakken lauya, mutane suna zuwa da demand cewa waɗannan taimakon da ya yi akwai buƙatar ya ci gaba da su. Abin da ya haifar da samun foundation kenan, wanda foundation ɗin yake da activities masu dama, amma na taƙaita su kamar haka. Na farko, sha'anin addini, wanda babu abin da yaka takama da shi irin Alƙur'ani, wanda wannan taron ya tabbatar mana da haka. Yau muna girmama ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani ɗinmu da ta yi na huɗu a faɗin duniya. Alaramma Barista Alhaji Suraju yana girmama Alƙur'ani kuma yana girmama mahaddata Alƙur'ani da masu ma Alƙur'ani hidima. Wannan babu haufi a kan shi. Shine na ɗaya a shafin aims and objectives da kuma activities na wannan foundation. A cikin sha'anin Alƙur'ani, yana organizing musabaƙar Alƙur'ani da ba da ƙayatattun abubuwan wanda ya na ɗaya, na biyu, na uku, kyaututtuka wanda suna da ban mamaki, wanda ya ƙunshi akwai tela, akwai mashin, akwai prison, domin ƙarfafa ma makaranta Alƙur'ani mai girma. Daga cikin activities ɗin da ake yi, akwai littafai da ake yi na addini, na koyon Larabci, domin rabawa ga al'umma musulmai. Akwai taimako kala-kala da ake yi a watan azumi da masallatanmu da kuma su waɗanda suke da gabatar da waɗannan ayyuka na addinin Musulunci. Bancin shi, wannan foundation ɗin bata tsaya ga masu rai kaɗai ba, ta duba gobenmu, wato waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Tana ayyuka na makabartu, tun daga gyara makabartu, tun daga yin abinci domin taimaka ma masu gyara makabartu, zuba ƙasa da sauransu. A daga cikin ayyukan da wannan foundation take yi, akwai sha'anin social wanda ya shafi ɗan adam. Akwai ba da taimakon ruwan sha, musamman lokacin rani da ruwa suke zama zinari, inda muna gani ga sunan a Facebook page ɗinmu inda ake rarraba ruwa, mutane suna zuwa daga angoyi daban-daban suna samu. Akwai feshin maganin sauro a lokacin da ake buƙata anguwanni daban-daban. Akwai ba da abinci ga asibitoci da marasa lafiya, da biyan kuɗin magani, da ziyarar asibitoci da masu lalura daban-daban. A bancin shi, akwai ɗaukar iyayenmu mata daga wasu wurare zuwa asibitoci, kuma daga ɗauko su daga asibitoci zuwa gidajensu. Har ila yau, idan mun ka ɗauki sha'anin ilimi na zamani, duk abubuwan da na lissafa a baya, tun daga sayan JAMB form, tun daga neman da admission, tun daga biya ma ɗalibai registration, har yanzu wannan foundation ɗin tana yi. Yana daga cikin abin da kowa zai tabbatar a jihar Zamfara, akwai lokacin da aka biya ma mutum 100 kuɗin makaranta, mutum 100 kuɗin makaranta. Kuma ana neman ma ɗalibai guraben karatu wurare daban-daban. Ana buga littafai kamar yadda muka gani a kwanakin nan, an buga irin wannan littafi 300 ma 'yan Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da suke Sokoto. Akwai abubuwan da aka ba su bancin wannan. An yi ma NFUT haka lokacin da aka ƙara kuɗin mai. Ɗalibai da yawa suna exam, wasu wallahi da ƙafa suke zuwa tun daga gidajensu har zuwa jami'an nan ta garin Gusau. A lokacin ya yi wani free ticket, free transport ticket, inda aka ɗauki ɗalibai za a kai su makaranta, a dawo da su, 'yan asalin jihar Zamfara da ke karatu a garin Gusau. A wannan foundation ɗin kuma, yana daga cikin ayyukanta, akwai wasu matasan lauyoyi dabancin sun ƙare successfully, amma akwai kuɗin wani license fee da suke biya na su zama lauyoyi. Wannan foundation ɗin ya biya musu kuɗi. Sha'anin lafiya, an yi abubuwa da yawa, tun daga taimakawa na kai marasa lafiya Da dawo da su, da biya musu kuɗin magani, da ba su abinci a asibitota. Sannan akwai sha'anin da ya shafi inda yake aiki, wato judiciary. Sha'anunaka ne, ɓangarorka ne da dama, amma a taƙaice yana daga cikin activity ko activities na wannan ƙungiya, na wannan foundation ɗin, akwai tsayawa mai gaskiya wanda ƙaddara ta faɗa masa, ko na bashi, ko kuma da daddare ya fito an kama shi, wanda mun ka san yana da sha'ani, yana da gaskiya, wannan foundation ɗin tana tsaya musu. Ga baristota nan da dama da suke wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ziyarar gidan yari da ba su maganin sauro da abin da suke buƙata na taimako, da belin wasu masu minor cases irin na bashi. Muna fata Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ci gaba da taimakon wannan foundation ɗin. Akwai taimakon masu sana'o'in hannu, tun daga musamman iyayenmu mata, teloli, sabulu da sauran sha'anuka domin dogaro da kansu. Akwai abubuwa da dama, ganin ba a fara wannan taro da wuri ba, kuma akwai muhimman abubuwa, za mu tsaya daga bakin nan na.
To unfortunately, ɓangare ɗaya da muka tsara kusan gaskiya kamar in ce sun ba su ce mana ba su yi ba, sai da lokaci ya ƙure. Shi wanda yake shi ne guest lecturer, a wanda yake Dr. Yakubu Yari, jiya jiya kira mu yake cewa kwamishina ya tura shi special assignment zuwa Sokoto. Su ya ce zai turo mana wani, zai ba mu samu labari. Shi kuma wanda za a karrama din muna tare shi ke shi ma gidan sarki, kuma ya tabbatar mana da zai taho. To sai yanzu da safe sai ke shi mana shi ma bai da lafiya, ya turo wani. So kuka ga gaskiya wannan ɓangaren gaba ɗaya mun aje shi ne. Dama mu har Qur'ani ita muka iya, ita muka tashi cikin ta, ita aka san mu cikin ta, ita ce ribar duniya da lahira. Don haka wannan zama insha Allah to kan za a yi shi akan abin da ya shafi Alqur'ani. Dr. Hadi Suleiman in yanzu kace daga safe zuwa dare ma lecture yana yi ma ita. Don haka wannan zaman mutane su suna da wannan abun a back of their mind cewa za a yi akan abin da ya shafi Alqur'ani. Wannan shi ne yana da kyau a fasa mutane.
Yahya bin Ya'mar wanda ya ma Qur'ani wasulla alƙali ne. Abdul Fattah al-Qadi wanda ya yi sharhin Shatibiya ya rubuta Kitabul Tajwid Muyassar alƙali ne. Alƙalai sun yi ma Qur'ani aiki. Da kuke ganin Qur'ani nan akwai rawar alƙalai a cikinsa. Alhamdulillah, sai mu fara da cewa shin menene Alƙur'ani? Alƙur'ani littafi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa aka saukar da shi? Me yasa aka saukar da shi kuma ga ƙabilar Larabawa? Sannan me ake nufi? Da wace kaifiya aka saukar da shi ko me ake so a yi? Alƙur'ani constitution ne na Allah domin ya zama jagora ga rayuwar ɗan adam. Ƙur'ani ya zo da hukunce-hukunce waɗanda za mu iya rayuwa a kansu, waɗanda idan muka bi su duk fitina da muke gani a cikin duniyar nan ba za a same ta ba. Sakin ƙur'anin ne da sakin dokokinsa ya sa muka samu kanmu cikin halin da muka samu kanmu na tashin hankali da hirgita, tsadar abinci, rashin kwanciyar hankali, rashin amana, duk sakin ƙur'ani. To Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ƙur'ani ga ƙabila wadda tafi kowace ƙabila ta duniya juriya da dauriya da ƙarfin hali da daure ma wahala kowace iri, ita ce ƙabilar Larabawa. Kuma wannan ƙabilar sai aka samu ƙabilar da ta fi kowace, ita ce ƙabilar Ƙuraishu, sai aka tayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikinsu. Jibrilu alaihi salam shi ke kawo wahayin Ƙur'ani. An fara wahayin nan na Alƙur'ani a cikin watan Rabi'ul Awwal, amma a cikin Ramadan aka saukar da shi a sama ta ɗaya, wani wuri da ake cewa Baitul Izza, inda kuke ganin taurari. Nan aka saukar da Ƙur'ani. Sai da ya wata 6 a cikin Rabiul Awwal aka saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ayoyin farko su ne Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Daga lokacin da aka saukar da wannan ayar zuwa a rihe saukar da Alƙur'ani, da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayar Bismillahir Rahmanir Rahim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, a cikin Suratul Baqara. An ce daga saukar da ita ba a kwana 8 ba, ko kuma kwana 8 da dai a kawali na malamai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Shekara 23 aka yi ana saukar da Alƙur'ani. Amma yaya ake wahayin nashi yake kasancewa? Akan saukar da shi ne ko dai sura ko aya aya ko ayoyi, gwargwadon buƙata ake saukarwa. Jibrilu ke daga Baitul Izza ne yake zuwa da su. Duk lokacin da buƙata ta tashi, Jibrilu kan zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakan gane idan za a buɗe sabuwar sura ta hanyar Jibrilu idan ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, to ya nuna za a buɗe sabuwar chapter kenan cikin Qur'ani. Jibrilu ya yi haka, yana yi yana saukowa da shi, yana saukowa da shi. Ku dubi kaifin basira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul An'am gaba ɗaya aka saukar da ita, amma bai mance komi ba. Ku diba sahabbai da suke tare da shi, da yake zaɓaɓɓi ne, duk wanda aka gaya ma zai riƙe abin, zai haddace. Da haka yakan kira su yana koya masu, suna riƙawa. Yakan kira su suna riƙawa, sukan rubuta, amma suna rubutawa lokacin babu takardu, amma suna rubutawa bisa ganyen dabino, bisa jemammar fata, bisa dutse, bisa ƙashi. Haka suka yi ta haɗa Ƙur'ani. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, babu Ƙur'ani guda a duniya. Lokacin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ba da shawara a rubuta Ƙur'ani saboda an kashe mahaddata a garin Yamama. Sayyidina Abubakar da bai yarda ba, daga baya yarda, aka rubuta Ƙur'ani, aka haɗa kwafi ɗaya. Akwai ayyukan da aka yi kamin a haɗa wannan kwafi guda. Bayan an kammala, Sayyidina Abubakar ya rasu, Ƙur'ani yana hannun Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bayan ya rasu, aka ba da Ƙur'ani zuwa ga Hafsa. Bayan yana ga Hafsa, Sayyidina Uthman bin Affan yana halifa, sai Huzaifatu bin Yaman, wannan sahibu asrarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin nan mafi sanin sirrorin manzon Allah, ya ta yaƙi a ƙasar Iraki, ya bi ƙasar Azerbaijan, ƙasar Armenia, sai isko ana ta ɓata Ƙur'ani, ana ta karanta shi ba daidai ba. So ina an zarnahu su tabbayyada alhandu gairun mangalubi wala lalina hummazatin lumazatin shitta'i, duk da irin wannan karatun. Huzaifa ya zo ya ce masa na Usman ya kamata a rubuta Ƙur'ani na gwamnati. Sai na Usmanu ya yarda, aka haɗa kwamiti, aka naɗa Zaidu ɗan Sabitu ya zama jagoransu. Akwai Abdurrahman bin Harith, akwai kuma Abdullahi bin Zubair, akwai Sa'id bin Al'as. Suka zauna aka rubuta Ƙur'ani, aka rubuta Ƙur'ani na hukuma na gwamnati. Ku sani a nan ina son in ƙara tabbatar da cewa ku sani hukuma ko wace iri ce, idan ta watsar da Ƙur'ani ta watsar da kanta. Sai na Usman bin Affan wallahi ya aje komi, ya ce a rubuta Ƙur'ani guda, aka rubuta, ya ce Zaidu ɗan Sabitu, mutanen Madina kaf ka su zo su koyi karatun Ƙur'ani a wurinka. Ya rubuta guda, ya ba Abdullahi bin Sa'ib al-Makhzumi, ya ce tafi Makka, ka tai can kowa Makka ta koyi karatun Ƙur'ani a hannunka. Ya rubuta guda, ya ba Abu Abdurrahman Sulami, ya ce ta Kufa, duk wanda ke Kufa ya karanci Ƙur'ani a hannunka. Ya rubuta guda, ya ba Amir bin Abdul Qais, ya ce tafi Basra, waɗannan manyan jihohin musulunci ne, ya ce shi da malamin su. Ya rubuta guda, ya ba Al-Mughira bin Shahab, ya ce ya tafi ƙasar Sham, shi da malamin su na Al-Qur'ani. Wannan aikin da Sayyidina Usman bin Affan yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sayyidina Usman ya kammala wannan aiki, ana nan ana nan, Qur'ani ba wasali, ba ɗigo, ba ɗigon ya, ba ɗigon shi mai ruwa, ba ɗigon zaira. Qur'ani ana karanta shi haka nan, sai ɓanna ta sake dawowa saboda babu wasulla. Lokacin gwamna, an yi wani gwamna ana ce mashi Ziyad bin Sumayya, gwamnan Basra, ya ce a zo mashi da Qur'ani, yaya maganar Qur'ani take? Yana gwamna. Ku duba, duk wanda ya zama shugaba Qur'ani yake fara kallo. Ya ce ina maganar Qur'ani? Aka ce babban matsalar mu Qur'ani ba wasali, ana ta batawa. Ya ce a kira Abul Aswad ad-Du'ali. A kira Abul Aswad ad-Du'ali. Abul Aswad na zuwa, aka ce ana so yi ma Qur'ani wasulla, ya ce ba zai yi ba. Aka ya ce ba zai yi ba. Sai wata rana ya wuce, amma ce gwamnan ne yasa a yi wannan.
Saboda ana son Abul Aswad ya gyara Qur'ani. Saboda ana son ya gyara Qur'ani. Ina tuna mai girma Yarima, jama'a ku gafarce ni, Allah saka mai da alkhairi. Ina zaune gida, Yarima kan bugo waya ya ce wai ina alarmomin nan suke, wai ina yan garin kaza suke. Wallahi shi ke tada ni bacci wani lokacin. Mamman Maru, injiniya Mamman Maru, Almamman Maru, Allah ya ji kansa. Da shi har na taɓa cewa ai ran kaɗe na ta na kai suna yasa a kira Mamman Maru, tun da sai aka turke ni. Aka ce min an ce ka kai list na alarmomin da nace aje a kira ai interview ɗinsu, ina so in ba su offer ta aikin gwamnati. Na ce ai na kai, abin da ya faru ya faru, ina so in gwada muku commitment ne nashi game da hidimar Alkur'ani. To wannan gwamnati Ziyad bin Sumayya ya ce a zo a rubuta Qur'ani a yi mai wasali. Sai da Abul Aswad ya ji an ce annallaha bari'un min al-mushrikina wa rasulihi maimakon wa rasuluhu, sai ya tsaya yana faɗa yana cewa ya zaka ɓata Qur'ani? Sai ya ce ai babu wasali. Sai ce okay, na gane abin da ake nihi, to zai mu Qur'ani wasali. To shine Abul Aswad Du'ali ya wasali. Amma wasalin da ya ba irin wanda muke gani ba ne nan. Wasalin Abul Aswad ɗigo ya riƙa yi a saman harafi ko a ƙasan harafi, ɗigo yake yi, ko ya yi ɗigo gaban harafi in yana da dhamma, in yana da fataha zai ɗigo sama, in yana da kasara zai ɗigo ƙasa. Bakin abin da Abul Aswad yake nan, babu shadda, babu ɗauri, babu tanwini irin wanda muke gani, babu hamzatul wasali, babu hamzatul qadai. Shi ma ɓanna ta ƙara ɓarkewa. Amma ita wannan ba a gyara ta ba sai lokacin Khalil bin Ahmad al-Farahidi, shi ya gyara aikin Abul Aswad Du'ali. Khalil bin Ahmad ya rasu jirana da shekara 170 ko da 71. Kun ga kenan an daɗe ana karanta Qur'ani ba wasali. To amma Nasr bin Asim da Yahya bin Amr da yake shi alƙali ne, su kuma ɗaliban Abul Aswad Du'ali ne, su suka yi Qur'ani digon ya, digon ta, digon shinu da sauransu. Sai suka aza harufa akan abajada, suka ce da alif da ba da ta da sa abu guda ne, sai aka yi ba ɗigo ɗaya ƙasa, aka yi mata ɗigo biyu sama, aka yi mata ɗigo uku sama, da ita ce ta uku. Da jimun da ha'un da ha abu guda ne, sai aka yi ma jimun ɗigo ƙasa, aka ƙyale ha, sai aka yi ma ha ɗigo sama. Da dal da zal in kun diba abu guda ne, sai aka ƙyale dal, aka yi ma zal ɗigo sama. Da ra da zayon abu guda ne, sai aka ƙyale ra, sai aka yi ma zayon ɗigo sama. Haka da shinun da sinun abu guda ne, sai aka yi ma shinun ɗigo uku. Da sodi da zodi abu guda ne, sai aka ƙyale sodi, aka yi ma zodi ɗigo sama. Da ƙa'un da zawon abu guda ne, sai a ƙyale ƙa'un, aka yi ma zawon ɗigo sama. Da ainun da ghainun abu guda ne, sai a ƙyale ainun, aka yi ma ghainun ɗigo sama. Wannan shine abin da aka yi ta yi. Haka da fa'un da ƙafun abu guda ne, sai aka yi ma fa ɗigo ƙasa, aka yi ma ƙa ɗigo sama, fa ɗigo ƙasa. Amma mutanen Masharik suka mai da ƙafun ɗigo sama biyu sama, fa ɗigo ɗaya a sama. Wannan shine aikin da ake a cikin Alƙur'ani wajen gyaran wasulla da gyaran dige-dige da aka yi nasu Nasr bin Asim da Yahya bin Amr. To jama'a, har yanzu Qur'anin nan da Khalil bin Ahmad ya aiki akan sa lokacin mulkin Badal Abbas shine muke karatu har yanzu. Har yanzu shine muke karatu. Kuma wannan Qur'anin yana da, to ba a samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Qur'ani hizib bakwai gare, hizib bakwai ne, ba 60 ba ne yadda kuke gani yanzu, ba 60 ba ne, bakwai ne. Amma ba Qur'ani ne aka ƙara mai yawa ba, a an karkatsa shi ne. Shi ma wa yasa aka karkatsa shi? Wani gwamna ne ana ce masa Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, gwamnan Iraki. Shi ya kirawo ya ce ina qurra'u suke, ina huffadu suke? Ya ce ku zo ku gwada min Qur'ani, ku dibi aikin Hajjaju. Malaman addini sun san Hajjaju, amma Hajjaju wallahi shi wannan aiki. Ya ce ina son a gano mani Qur'ani aya nawa gare shi. Aka gano Qur'ani yana da aya 6236. Masu cewa 6666 so bari, ba gaddama za a yi ba, ka ɗauko calculator ɗinka ka buga, ka ɗauko Fatiha, Bakara, Ali Imran, ka ƙidaya da calculator ka gani kana wuce wannan adadin, kana kai 6666. Ba magana gardama ba ce, saboda mutane yanzu mun rafa shi, ba mu iya bincike kan Qur'ani. Amma ina jin kwanakin baya wani gari nan Birnin Kebbi, wasu mutane sun zauna sun kwankwanto sun gano ko ƙwarar gero nawa ce cikin buhu, saboda Allah. Amma Alƙur'ani ba ka iya tsayawa ka gane harafi nawa ne, aya nawa ce, wasali nawa ne, duk ba za ka iya ba. Wasu sun yi mana aiki, kuma mu mu zauna mu tabbatar da aikin, sai mu zauna muna kawar muna ta wasa da ilimi. To gwamna Hajjaj bin Yusuf, dan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka raba Qur'anin, sun ce abin da suke kiransa fami fami bishauqin, suna cewa fami bishauqin, wato fami daga Fatiha zuwa Ma'ida hizib ɗaya ne, Fami daga Ma'ida zuwa Yunusa hizib ɗaya ne, daga Yunusa zuwa Bani Isra'il hizib ɗaya ne, daga Bani Isra'il zuwa Shu'ara'i hizib ɗaya ne, daga Shu'ara'i zuwa Wasafati hizib ɗaya ne, daga Wasafati zuwa Qaf hizib ɗaya ne, daga Qaf zuwa ƙarshen Qur'ani hizib guda ne. Wannan shine sahabbai suka sani. Wannan kuma suna yin wannan ne saboda suna samun damar karanta Qur'ani kowane sati mutum na sauke Alƙur'ani. Za su ɗauke shi ana kiran shi manzil. Hizib na farko, an tambayi Ausu bin Huzaifa a Sakafi, ya ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun raba Qur'ani kashi kashi bakwai. Kashi na ɗaya sura uku ce, kashi na biyu sura 5, kashi na uku sura 7, kashi na huɗu sura 9, kashi na biyar sura 11, kashi na shida sura 13, kashi na bakwai shine sura 65. To bayan an gama wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Jibril ya zo daga ƙarshe a cikin Ramadan, watan Ramadan, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bita Qur'ani daga Bakara Hannasi. Wannan tsarin da kuka gani tsari ne wanda Jibril alaihi salam ya tabbatar da shi. A ɗauko dan ba Bakara aka fara saukarwa ba, Ikira aka fara saukarwa, amma kun ga inda take. Aka faro daga Diwal, aka Diwal, surorin da suka diwalu sun koda mai tsawo aka sa su, domin kamin a yi haka sai da aka tabbatar da surorin da aka saukar kamin a hijira su ne ake cewa Makkiya, waɗanda aka saukar bayan an hijira su ne ake cewa Madaniya. Ko da ko a Makka aka saukar da su duka, Makkiya guda 86 ne, Madaniya guda 28. To da aka yi haka sai aka fara sauko da diwal, diwal ɗin nan masu tsawo, sai masu bi masu mai sai masani, to sai mu al-mufassal. Al-mufassal su ne daga Hujurati zuwa ƙasa. Su al-mufassal an raba su kashi uku: akwai diwalu, akwai ausadu, akwai qisaru. A diwalu na mufassal su ne daga Hujurat zuwa wasu ma'idatul buruj, daga wasu ma'i wa tariq zuwa lam yakun alladhina kafaru, su ne ausadu na al-mufassal. Daga idza zulzilati zuwa ƙarshen Qur'ani su ne qisaru na al-mufassal. Wannan aiki da aka yi ma Qur'ani aka tabbatar da shi shine muke karatu sa har yanzu. Har yanzu menene kalubalen mu? Menene kalubalen mu? Zan tambayi, akwai cikin bayanin rai, menene kalubalen al'umma game da hidimar Alqur'ani? Yanzu dai kun ji abin da sahabbai suka yi, kun ji abin da tabi'ai suka yi, kun ji abin da aka yi ta yi, aka tabbatar mana da shi ya zo inda muke. To jama'a, ina so kowa ya jiya, tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni, har ministoci, har sanatoci, na rantse da Allah babu wanda Qur'ani ke jira, ko kai mai ko kada kai mai, yi mai za a yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi hijira, daga hijira tana da shekara 1 zuwa hijira na da shekara 100, duk wanda ke raye a zamanin manzon Allah babu wanda bai mutu ba. Da wanda ya hidima da Qur'ani da wanda ya adawa da Qur'ani an kashe su. Wata 100 ta zo, masu Qur'ani suna nan suna ta yi, malaman na yi, masu taimaka musu na yi, masu ƙiyayya da shi, masu hanawa suna yi. 100 ta yi suka mutu. Qur'ani ya ci gaba da tahiya, yana ta tahiya, shi ma aka yi wata 100, masu taimaka mai na yi, malaman na yi, masu taimaka makarantar na yi, masu ƙiyayya da su na yi, masu kashe su ma suka mutu. Wata 100 ta zo, yanzu 100 ta 15 ake, ko ka shiga ko ka shiga yi za a yi, wucewa kuma zai yi. Gwamma ka shiga ciki, gwamma a yi da kai, dan in ba a yi da kai ba wucewa za a yi. Wallahi ba kai ake jira ba, Qur'ani bai jiran ka. Makarantar Qur'ani suna nan. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah shi ya tanadi masu tsare Qur'ani, kuma Allah shi ya ce ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatu. Shi zaɓen su yake yi. In kaga ka shiga cikin masu hidimar Alqur'ani to ka gode ma Allah. In kaga baka cikin su to ka ji tsoro cewa shin Allah ya zaɓe ka ko bai zaɓe ka ba. Ina fatar al'umma mu sani wannan aiki na Qur'ani ya shafi rayuwar kowa, kuma ya shafi rayuwar dukkan musulmi. Wanda Allah ya ba kuɗi, akwai wani malami da ke ban labari a jihar Borno, wani malami, wani mai kuɗi ne, ana ce mashi Alin Katako, a Borno yake, aka ce labari ake bamu, an ce ya gina sabon gida zai tare, sai kira wani alaramma domin ya masa addu'a rana kaza. Sai alaramma ya ce ai na tashi daga gidan, bani na a lokacin da zaka tare, saboda an ce mani, an ce an bani notice in tashi daga gidan nan, haya nake yi. Sai ce yanzu haya kake? Alaramma ya ce i. Sai ya rubuta takarda ya ce ya ba alaramman gidan kyauta. Cikin garin nan ba da daɗewa ba akwai wanda ya sai otal wajen miliyan 100 ya ce ya ba Ƙur'ani, kuma ba a wuce sati 3 ba Ya ba malamin gida na wajen miliyan 36, ya ba mataimakin shi gida na wajen miliyan 36, ya ba mataimakin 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 wajen gida na wajen miliyan 36, don ɗaya a taimaki Ƙur'ani, don ɗaya a taimaka ma makarantar Ƙur'ani. Uwaye yara ba su iya biyan kuɗin wata, ba su iya biyan kuɗin wata. To wannan ƙalubale ne gare mu al'umma, attajirai masu kuɗi, ko tashi tsaye. A Daru Tajwid makaranta ta, wani bawan Allah ya tsaya ya ga ana karatu kowar gidana, ya saye wurin, ya saye wurin, ya gina wurin. Tun sannan ya kashe kuɗi sun kai ga miliyan 100 ya gina ta, yace kuma kakka huɗu wanda ya tunani ne dan neman yarda Allah. Jama'a, kun ji hanyar da masu wadata suke taimaka ma Alƙur'ani. Da haka barista idan ya kira makarantar Ƙur'ani ya ce zai girmama su, aikin da ya kamata ya yi ne, aikin da ya kamata ya yi ne, kuma don ya nuna koyi ga wasu. Yana alƙali masani shari'a. To bari ku ji ƙalubale jama'a. Mataimaka ga hidimar Alƙur'ani, su makarantar Ƙur'ani, kamin in kai makarancin Ƙur'ani, menene kai kuma ƙalubalenka? Allah maɗaukakin sarki da ya ce a karanta Ƙur'ani, bai ce maka Warshu ba, bai ce maka Hafsu ba, bai ce maka Susi ba, cewa a karanta Ƙur'ani. To tun da ya ce a karanta Ƙur'ani, ashe aiki ya cin maka. To hanyar karanta Ƙur'anin nan da malamai suka tace, suka tabbatar da ana karanta Ƙur'ani ta waɗannan hanyoyin, domin a nuna cewa Larabawa suna da fasaha, suna da hikima, an karanta ma kowace ƙabila da irin harshen da take ganewa. Kamar yanzu misali, mutumin Sokoto, in ka ce kai ne, kai na, zai ce maka auni na. Mutumin Kano sai masa da kai, kai ne, zai ce eh, ni ne. Kun ji fatowar imala kenan. Basakkwace ya ce auni na. Akwai wata kisa da ake bamu, wani yake cewa an tambaye shi jarka ta mai, aka ce mashi tawata, sai ce tauta ta maita matattata. Kun ga mutumin Kano in ka ce mashi haka da bai ganewa, sai ka ce tawa ce, ta mai ce, matatta ce, sannan zai iya gane, sai ka yamala. To su Larabawa, saboda akwai kabilar da yamala take gane karatunta, wata kuma da fito take gane karatu, wata kuma da idgami take gane karatunta, wata ba da idgami ba. Yanzu misali, Bahaushe an ya ce Murtala ya ɗorara, wani mutum mai Sokoto zai Murtala, ai itara saboda mafita ta 11 take, ita kuma ta tana mafita ta 12, makwabtan juna ne. Shi yasa Basakkwace zai iya cewa Murtala, wanda kuma ya ce Murtala ya ɗaurara. To haka Larabawa suke. Kai kana makarancin Qur'ani, ya kamata ka tambayi kanka, an ce ittakhattum, a Warshu kake, an ce ittakhattum, amma ga zallan shi Hamsa ya ce ittakhadtum, amma ga zallan uftu fa nabattuha, ga shi ka daura zal, ka ce uftu, ka daura zal baka shiga da shi cikin ta ba, fa nabattuha, ka daura zal baka shiga da shi cikin ta ba, baka tambayi kanka ka ce me yasa uftu ittakhadtum ni shigar da zal, me yasa ban shigar nan baka tambayi kanka? Ya kamata ka tambayi kanka ka gano akwai magana, akwai magana. Da haka nan abubuwan suka faru a cikin Alkur'ani na alfata wal imala ko kuma al-idgamai, idgamai, idgamai din da ake ta cikin Alkur'ani, su dalu qad, su dalu i, su sa'u tanisi, su halwa bal, duka aujahu na ibdali, na tasiri, na hamza ta min kalimatin, hamza ta min kalimatani, duka qura'u sun san da waɗannan aujuh da ake iya karanta hamzoji daban-daban, kuma yana nufin hanyoyi ne da Larabawa suke maganar su. Ba wai ana so a faɗa maka ne cewa a'a, ai wai kai a roto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma Larabawa yadda suke ganewa, yadda suke ganewa. Yanzu wasu Larabawa ba sun ce alaihum, wasu sun ce alaihim, wasu sun ce alaihim ma idan sun wuce. Ai dai magana ce ta Larabawa yadda suke gane. Wasu sun ce ihdinasi, sun sa sin, wasu sun sa sadi, sun ce ihdinasi, wasu sun sa zaira cikin sun, sun ce ihdinasi. Duk harsuna ne na Larabawa. To saboda haka kai makarancin Qur'ani ka sani akwai abubuwan da ya kamata yanzu misali alarama sai ka diba yanzu an ce abana'u, an ce shufa'a'u, an sa alhamza bisa wau, an sa alhamza bisa wau. Kun lura da kyau, jaza'u alhamza bisa wau. To amma akwai jaza'u da alhamza ba bisa wau take ba. Kana nufin wannan mai bisa wau hukuncin ta guda da wanda ba bisa wau ba? Su as-sama'u, su rahama'u, su ashidda'u, su as-sufaha'u, kana nufin wannan wanda aka rubuta bisa wau Dokar ta guda da wannan take ba bisa wawa ba, to suna da bambanci. In ƙira'a ka baka sani ba, wata ƙira'a tana yi, akwai abin da take yi a kansa. Kuma duk wanda ya shiga ƙa'ida ta waqaf Hamza Hisham ya san haka nan, ya san suna aiki. Amma kai da kake Hafsu kake koyar shi ba za ka gane haka nan ba, sai ka hita ka shiga cikin wata ƙira'a za ka gane haka nan. Ko kuma wuraren da ake rubuta da ya zawaidi, irin ya zawaidi kuɗi ba za a ga irin su tilqa'i su ga sunan, ga wata ya zawaidi na aje ƙasa, ka aza aje take kawai, aje kawai aje maka ita an kai. A'a, akwai na bai mai wata ya zawaidi na nan, akwai na bai wanda ba ta zawaidi. Kana ne wannan mai zawaidin haka nan take, haka an ka ƙyale maka ita ba ta aiki. A ƙa'ida ta tajawidi, idan aka ga hawa zamir haƙuri gaban shi akwai wasali, bayan shi akwai wasali, to ja ne ake yi. Kamar ka ce innahu kana tawwaba, ana ja ne. Amma wa in tashkuru yardahu lakum, ba ya da wannan wawan dan ƙarami karkashi. Ka diba Qur'ani ka babu wawan ƙarami, me yasa ba a rubuta wawan ƙarami ba? Saboda akwai qira'a da ke ce mashi wa in tashkuru yardah lakum, akwai mai ce mashi yardahu lakum, akwai mai ce mashi yardahu lakum. Da haka kai mai Hafsu ko mai Warsu, abin da ka sani kenan. In ka shiga Qur'ani za ka ga ba. Yanzu idan an ce ayyuha thaqalan, ayyuha sahib, ayyuha mu'min cikin suratul Rahman, za ku ga ayyuha haƙuri aka rubuta, ba a rubuta ha babba da alif baki ba. Kuma kowa san duk inda ayyuha take akwai ha babba da alif baki. To kana ne wannan ayyuha din, wannan hakurin da aka rubuta kawai haka aka rubuta, saboda akwai kira da ke cewa ayyuhu, ayyuhu da rufa take karanta. Da haka sahabbai saboda basirar su ba su rubuta ha babba da alif baki ba, saboda su baka dama kai mai ayyuhu kace, mai ayyuha kace. Ku da ake da ke gaban mu alarmomi, ina faɗa muku ne, idan kana magana da ya zawaidi, su labadi, su ahanani, su yasiri, kai taka ka sani. Ai ita ya zawaidi guda 121 ce cikin Qur'ani, amma a Warsu guda 47 ce, amma a Hafsu bai da ko ɗaya. Idan kana Hafsu ba kama da wannan labarin ba, kama san ana yi ba. Mai Warsu kuma 47 ya sani, bai san sauran ba. Saboda haka ashe aiki ya gane mu, mu tsaya mu san Qur'ani baki ɗaya. Da aka ce mu karanta Qur'ani, Allah zai ce mu karanta Qur'ani, ya ce mu karanta shi baki ɗaya, saboda mu san hikimar da take a cikin Alqur'ani lokacin da aka saukar da shi ga kabilar da take ganin ta haifo ta kabila fasaha da kuma iya magana. Saboda haka nan sai zama idan da zaka ce a antum, zaka ji wani ya ce a antum, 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 wani ya ce a antum. Duka aujuhu ne, kuma harsunan Larabawa ne da ake karanta Qur'ani da su. Guda nawa ka sani? Kai yanzu idan ka ce a antum, wani ya ce maka a antum, ya sa alhamza, sai ka ce ya kuskure. Malaman tafsiri ba za su ce ya kuskure ba, za su ce eh daidai ne ana karantawa. Idan na ce lakum dinukum walidin, lakum dinukum, ina karanta shi haka lakum dinukum, ina ce waliyadin, ko na ce walidin, ko na ce walidini, duka ana karanta Qur'ani haka nan. Idan ka ce tabayyada, ka ce tabayyada Abi Lahab, za a ce a'a, ba za a ce tabayyada ba, saboda ta'un ba ta shiga cikin ya'un, ya'un ba ta cikin harufan da ta'un take shiga cikin su. Duka ta'un ya daure ta tana shiga cikin harufa guda shida ne. Ya makaranta Qur'ani, mu sani a Hafsu ko a Warshu, akwai wata doka ta karatun Qur'ani wadda idan baka shiga wata qira'a ba baka sanin sa. Kamar yanzu idan harufa sun sarke da juna masu kama da juna, zan faɗi guda kawai masu kama da juna don mu gano da abun yake. Idan alhamza ta haɗu da alhamza a cikin Alqur'ani, ba a shigar da ita. Ta biyu ba ta farko ba ta shiga cikin guda, sai dai a yi tashilin guda, ko a yi isqadin guda, ko a yi ibdalin guda. Duka abin da zai faru kenan. Ko misali suka ce ha'ula'i in kuntum, aka ga wani zai ce ha'ula'i in kuntum, wani ya ce ya ibdalin ta biyu ya ce ha'ula'i in kuntum, wani kuma sahal ta farko zai ya ce ha'ula'i in kuntum, ya sahal ta farko, wani isqadi ya ce ha'ula'i in kuntum, wani isqadi. Duka waɗannan aujuhu ne da Larabawa ke karanta Alkur'ani da shi, kuma domin a gwada musu an yi su iyawa. To yanzu sai hababa da hababba, kowa ya sani in hababa ta haɗu hababa tana shiga a wata ƙira'a, kamar ka ce innahu huwa, wannan haƙuri yana shiga cikin wancan. Amma ainun da ainun idan sun haɗu kowane da wasali, kamar ka ce yashfa'u indahu, ainun suna iya haɗuwa, ana iya game su a wata ƙira'a. Ha'un da ha'un, kamar ka ce la abrahu hatta, suna iya haɗuwa, suna iya haɗuwa. Ghainun da ghainun, kamar ka ce wa man yabtaghi ghaira, ana iya haɗa su don wata ƙira'a ce kuma wata ƙabila ce ta Larabawa. Kha'un da kha'un ba su haɗu cikin Qur'ani ba. Kha'un da kha'un, kafin da kafin, kamar ka ce innaka karihun, innaka karihun, kun ga ka da ka sun haɗu. Allah da mami su saurare ne da kyau. Kamar kafin, kamar Kun tara'iqa qidada, kun ga sun haɗu kuma suna iya gamuwa. Jimun da jimun ba su haɗu cikin Qur'ani ba, ya'un da ya'un sun haɗu, fahiya yawma idin. Kamar shinin da shinin ba su haɗu ba, zodi da zodi ba su haɗu ba, lam da lam sun haɗu, kamar ka ce qala law ita. Nunun da nunun sun haɗu, kamar ka ce nahnu nusabbihu bihamdi rabbika. Ka ra'un da ra'un, kamar ka ce shahru Ramadan alladhi unzila, sun haɗu kuma suna shigantuwa. Dal da dal ba su haɗu ba, ta da ta, kamar ka ce kuntu turaba, amma ta tana da sharuɗa. Ba'un da da'un ba su haɗu ba, zayin da zayin ba su haɗu ba, sinu da sinu sun haɗu, kamar ka ce waje ala shamsa siraja. Sodi da sodi ba su haɗu ba, zal da zal ba su haɗu ba, sa da sa sun haɗu, kamar ka ce haifu faqimtum, kuma amma za da za ba su haɗu ba, waw da wasu sun haɗu, kamar ka ce huwa wal mala'ikatu. Mimun da mimun sun haɗu, kamar ce ya alamu ma bainakum arrahman rahim maliki, sun haɗu, sa da fa sun haɗu, kamar ka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka, sun haɗu. Ba da ba sun haɗu, kamar ka ce alal ghaibi bi dhani. To tunda suna haɗuwa, ƙabilun Laraba na karanta shi ta hanya daban-daban, ta hanyar idgami. In akwai madda su ja harka biyu ko huɗu ko shida, in babu madda su karanta. Kuma akwai ƙa'ida da ake karatu da ita wadda idan mutum wakafi ya kama shi Alƙur'ani yana iya tsawa da wasu ƙa'idodi daban waɗanda sai kana wannan ƙira'ar kake sanin wannan dokar. Misali, a da a ce kai ai wakafi da asukunul mujarrad ko asukunul mahab, ko kai da ishmami, ko kai da rawmu, ko kai da ibdali, ko kai da idgami, ko kai da daqalu, ko kai wakafi da hasfu ko da isbatu, ko kai wakafi da ilhaqu na ha'u sakt. Duka ƙa'idodi ne da ake wakafi idan kana karatun Qur'ani ka tsaya akan su. To jama'a makarantar Qur'ani, ashe kun ga ta cin mana, dole ne yanzu mu tun daga qira'a ka gane qira'ar wa kake bi, sannan ka gane riwayar wa kake bi, sannan ka gane ɗariƙar wa kake bi, sannan ka gane mazhabar wa kake bi, sannan wata huska za ka ɗauka, wanda muke cewa aujo, wata huska za ka ɗauka lokacin da kake karatunka. Da yanzu ma ina ƙara ba da shawara a wajen musabaka, ya kamata idan ɗan takara ya zo, zai ga alƙalin alƙalai nan, Sheikh Gwani Mahir Malam Sadiq Siddiq, idan aka zo yaro zai yi karatu, sai ka ce da ka ci mashi bi ayi ruwa, yanzu ya ce maka bi riwayatin Duri Kisa'i, bi riwayatin Duri Kisa'i, yana wakafi. To dole a matsa da shi a ce wata dariƙa, dole a wata dariƙa, wata mazhaba, domin mazahib din akwai mazhabar Abu Ibn Galbun, akwai ta Faris bin Ahmad. Shi Faris bin Ahmad yana wakafi da akan ha'u tanisi da imala gaba ɗaya ijmalan, in banda aliful maddi. Amma mazhaba tafsili Ibn Galbun ne shike ya keɓe wasu harufa, huruful istila da ainun da ha'un, sannan kuma ya keɓe da aliful maddi ya ce bai. Kun ga wannan mazhaba tafsili ce ta Ibn Galbun ce. Idan ba a tambaye shi wata mazhaba ba, to shikenan an yayi ya ce alqari malqari, kaga alƙalai na iya tsaye da shi, wani alƙali na iya cewa ai ba a yi, ai ainun bai ciki. To sai a gano wace mazhaba ce, tafsili ce ko ijmali. Wanda yake na tabbatar a wajen musabaka za a ƙara mutum da ana qira'at yanzu. Qira'at sun riga sun shigo, 'yan takara dole ne su yi tunani akan wannan domin a ƙara zaburar da ɗalibai su shiga cikin fagen ilimi na koyon karatun Alƙur'ani. To jama'a mahaddata da malamai 'yan makaranta, waɗanne hanyoyi ne ake bi a karanta Ƙur'ani daidai? Kamar yadda wannan yarinya ta je ƙasar Laraba ta yi karatu, kamar yadda Malam Sadiq Sadiq ya je karatu ya na ɗaya a duniya, wace hanya ce ake bi a karanta Ƙur'ani daidai domin mu zabura? Kamar yadda barista lokacin da yana musabaka, bai musabaka shi ke na ɗaya, duk matakin da ya musabaka kai ne na ɗaya ke yi. Ni ban taɓa sanin bai na ɗaya ba. Idan ya hau gasar karatun Alƙur'ani to shi ke na ɗaya, a matakin duk da ya hau shi ke na ɗaya. Kun ga wannan taskiya ce mai kyau ake so a gaya muku cewa idan mutum ya tashi da abu, to wannan abu yana cikin jininsa. To wannan hidima da ya yi tana da nasaba ga iyawar ƙur'aninsa da iya karanta alƙur'aninsa. Da Warshu ya haddace Alƙur'ani da Warshu, kuma bayan ya iya da Hafsu, domin idan ka iya da Warshu sai ka shi da ma ka iya Ƙur'ani da Warshu, daman ka riga ka san Hafsu. Da ita Hafsu kamar mota ce mara giya din, mara kuloci, ita automatic mara kuloci, ita kowa na iya tuƙa ta. To daman da ka iya Warshu, ita Warshu sample ce ta qira'at. A cikin Warshu duk akwai abubuwan da ake a cikin qira'at mafi yawanci ha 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 usakt akwai shiga Warshu, da suna su kitabiya, su maliya, su hisabiya, su mahiya, duk gashi na ha usakt ce. Saboda haka nan duk dabaraka idan kana karanta Qur'ani, to na farko dole sai ka san haruffa, sai ka san haruffa, sai ka san mahitar, sai ka san sifofinsu. Makarantar Qur'ani ya ake sanin mahitar haruffa? Suna da ƙa'ida wadda Khalil bin Ahmad al-Farahidi ya fitar da shi da Ibn al-Jazari, suka ce 17 ce. Ta ɗaya da akwai da hamzun da ha'un ko a ƙasa a jawf akwai huruful maddi, nan ƙasa akwai ha'un da hamzun da ha, tsakiya ainun ha'un, sai ghainun kha, sai qafun, sai kafin, sai ya'un, jimun, shin wuri, sai zadun shi kadai, lamun shi kadai, nunun ita kadai, ra ita kadai, dal da ta da tare suke, Zaira zayin da sinin da sadin tare suke, sai dal da ta da za tare suke, sai fa ita kaɗai take, sai waw da ba da mim tare suke. Waɗannan harufa sai sautul gunna. To in ka gama sanin su, sai kowane harafi sai ka san. Yanzu misali sai mu ɗauki alhamza, sai mu ce alhamza, menene matsayin alhamza? Sai mu ce tana da siffar jaharu da shiddatu da istifal da infida da ismat, kuma harafi ce mutawassida. Ga sanan wannan tana da ɗan ƙarfi ƙarfi a ba ta da ƙarfi, amma ha babba tana da hamsu da rakawa da istifal da infita da ismat, harfin ta da'if da alkhafa. Da haka alhamza ta yi ha babba ƙarfi. To amma bari in faɗa muku abin da ke fa'idar alaramma. Ka tambayi alaramma da Allah da aka ce faman ya'mal, faman ya'mal, an ɗaura nu'ara a warshi, an ɗaura nu'ara kuma an yi ma ya shadda, amma min rabbi ba ɗaura nu'ara ba, an yi mara shadda. Da Allah ka tambaye shi, shin wannan nu'arar da aka ɗaure kuma aka yi ma ya shadda, me ya faru? To abin da ya faru, wannan dole sai a tajwidi ake gane wannan huskar, sai a tajwidi. Ai kun ga misali irin kalmar la'in basatta, ga ba misali na an ɗaure shi kuma ai mata shadda. Dole a tajwidi zaka gane wannan, domin ita nu'ara ta hiya'un ƙarfi. Ita nunun tana da siffar jaharu, tana da tawassul, tana da tawassul, tana da istifal, tana da infita, tana da izlaq, tana da gunna, harfi ce mutawassida. Ya uku harfi da'if. To shi yasa gunnar da take akan nunun zai hana a shigar da nunun cikin ya. Shi yasa masu rubutu sai suka ɗaura nu'ara, sai suka mai shadda, su gwada maka cewa nunun ɗin za a ɗaure ta, amma ya kuma za ta shiga cikin ya. To zai nuna sai an ji nunun tana hitowa, faman ya'mal, a ji nunun a kuma jiya. Shine dalilin da yasa a Qur'anin Hafsu sai aka ƙyale nu'ara ba ɗauri, aka ƙyale ya ba shadda, haka sai ana ce mashi idgamu naqis, saboda wannan gunnar da take a ciki. Da haka makaranta ku lura da cewa dole sai mutum ya san waɗannan qawaid din na ƙa'idar sifatul hurufi da makharijul hurufi, sannan zai iya halartar musabaqa alqur'ani kuma ya ci. Domin su Larabawa ba su ɗaukar kuskure in suna karatu. Kana karatun Qur'ani, bari ku ji bambancin. Yanzu sai ni ce mai girma shugaban ƙasa ya ce, mai girma shugaban ƙasa ya ce, gobe gobe ina son in yi fira da mutanen jarida. Da Allah Hausa ta yi. To wallahi in baka san doka ba, haka Laraba za su ji ka kana karatun Qur'ani, haka nan za su ji ka wallahi. Ka wuce madda, ka wuce ni inda ba madda ka yi inda ba, haka za su ji ka. To amma in ka san waɗannan dokokin, za ka karanta Qur'ani sosai, ba za su ce ma kai ba Balarabe ba ne. To sai wanda ya irin wannan karatu shi ke cin musabaka, sai wanda ya iri ne. To kun ga wannan yarinyar da ta yi karatu, dole ne a jinjina mata, a sara mata. Kuma wannan ƙofar ta buɗe ne daga waɗanda suka gabace su. Jihar Zamfara, mu gode ma Allah, muna cikin jihohin da aka yi da akwai makarantar Qur'ani a cikinta. To ba wai makarantar Qur'ani ba, ya nuna akwai malaman Qur'ani a cikin jihar Zamfara. Kuma wannan malanta ta Alqur'ani a jihar Zamfara ba yanzu ne ta fara ba, tun duniyar dauri, tun kamin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo a jihar Zamfara nan ne ake karanta da Alqur'ani. Da Shehu Abdullahi Dan Fodiyo a nan garin, a nan Zamfara ya zo ya karanci Shaɗibiya. Dan gidan tarihi na jihar Zamfara sun same ni, sun ce da Allah suna son in faɗa musu cikin littafin Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, sun ga an ce yayi karatu a wajen Malam Muhammad Bazamfare, ya karanci Shaɗibiya ta Imamu Shaɗibi. Tambayar da suke min, da Allah wane ne Imamu Shaɗibi kuma menene Shaɗibiya? To kun ga kenan tun duniyar da a nan Zamfara ake karatun Alkur'ani. Ko mun gode ma Allah, wannan baiwa ce daga Allah, ba mu sani ba ta same mu kuma ta ɗore saboda addu'ar da kakanninmu suka yi mana a cikin jihar Zamfara. Saboda haka muna godiya a jihar Zamfara. Dole Qur'ani ya zama shine jagoran mu, dole Qur'ani ya zama abin hidimtawar mu. Kamar yadda na faɗi a baya, idan ma baka hidimta mai ba, Qur'ani bai jiran ka, bai jiran ka. Akwai ƙasashe da suke da kamfuna da ake ɗabi'in Qur'ani. Ƙasar Saudiya tana da kamfuna da ake ɗabi'in Qur'ani, Misra, Sudan, Libya, kai hannun Ghana. Zaka isko ga kamfani nan na Qur'ani ne kawai, ana tasihul Qur'an. Ku diba a jihar Gombe, ba da daɗewa ba su Malam Sadiq Sadiq, gwamnan jihar Gombe, ya kira su ya ce a zo a yi haɓɓin Barnawi. Alhamdulillah, aka zo aka rubuta shi, kuma yana nan muna amfana da shi wannan Alƙur'anin. Jihar Yobe, jihar Yobe. To jama'a, daga ƙarshe na ga an zaburo mani a na ga an zaburo mani.
Ta 2004, shekara 20 gare ta kenan yanzu. Mahaifinta marigayi Malam Habibu Abubakar. Hafiza Maryam Habib Ta fara karatunta na addini a wata makaranta mai suna Madrasatu Diya'ul Islam da ke kusa da kasuwar Kanawa Gusau, makarantar Malam Bello a Sako kenan ya. Bayan wani lokaci, Hafiza Maryam ta fara hardar Alƙur'ani a wata makarantar ta dare. Kenan bayan makarantar Malam, ta kuma ci gaba da karatu a wata makarantar dare, duk a cikin Sabuwar Hanya. Ita ma makarantar Sabuwar Hanya take, inda ta fara hardar Alƙur'ani a hannun Malam Aliyu Lawal. Bayan ta hardace hizib 5 na Alƙur'ani, Maryam Habib ta shiga makarantar Tahfizul Qur'an da ke Samaru. A nan ta ci gaba da hardar Alƙur'ani a hannun Malam Shu'aib Umar har zuwa lokacin da aka canza tsarin makarantar. Ita ma da makarantar dare ce, amma daga baya sai an ka canza tsari zuwa makarantar safe, inda ta koma ajin Malam Aminu Abdullahi, wanda a hannunsa ta ci gaba da karatu har Allah ya azurta ta da hardace Alƙur'ani mai girma a shekara ta 2020 daidai. Hafiza Maryam Habib ta jima tana shiga musabaƙoƙin Alƙur'ani, kenan da ta haddace Alƙur'ani ba ta yi jingin ba, sai ta ci gaba da shiga musabaƙoƙin Alƙur'ani mai girma tun daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa matakin ƙasa, wato ta national kenan ne. A tsarin musabaka irin wadda ake yi ta gwamnati, akwai ta gunduma, akwai ta local government, wanda Allah ya sa ya tsallake zai ta jiha, daga ta jiha sannan zuwa ta ƙasa. A wasu daga cikin musabaƙoƙin da Hafiza Maryam Habib ta halarta a shekara ta 2018, ma'ana shekara ta 2018, ta zo ta huɗu a matakin hizib 10. A shekara ta 2019 ta zo mataki na uku a matakin hizib 20. Kenan an ci gaba kenan. A shekara ta 2020 ita ma ta ƙara halartar musabaka kuma ta zo na biyu a matakin hizifi 20. Shekarar da ta wuce ta yi na uku, wata shekara da ta zo sai ta yi na biyu, duk a matakin hizib 20. Sai shekara ta 2021 sai ta zo ta ɗaya daɗa a matakin hizib 40, kenan ta ban ma 20, ta koma mataki na 40, kuma ita ta yi na ɗaya. Sannan a wannan foundation na Barista Siraju Garba Gusau, ya saba shiryar da musabaƙoƙi na Alƙur'ani mai girma tsakanin makarantun da ke cikin wannan local government ta Gusau. Maryam Habib ta halarci wannan musabaka kuma ita ce ta yi gwarzuwar shekara. A shekara ta 2021, bayan kenan ta yi ta wannan foundation Barista Suraju Garba Gusau, an kuma gabatar da ita ma wata musabaka ta Rabita, wadda ita ma ita ta zo gwarzuwar shekara, wadda an ka gudana a garin Jos. Shekara ta 2022 ta halarci musabaka ta hizib 60, 60 baki ɗaya, kuma ita ta zo na ɗai a wannan mataki ta Usman Dan Fodiyo, wadda take shiryawa a kowace shekara. Ta zo kuma na ɗai a jihar Bauchi. Duk a cikin wannan shekara ta 2022, Allah ya albarkaci Hafiza Maryam Habib Gusau da ƙaruwa ta aure, kuma Allah ya azurta ta da ɗa namiji. A shekarar nan da muke ciki, wato 2024, ta 2024, Hafiza Maryam Habib ta samu damar wakiltar Najeriya a masabakar duniya ta mata wacce ake gudanarwa a ƙasar Dubai, inda ta samu nasarar zuwa mataki na huɗu a tsakanin ƙasashen duniya 60 hadda ɗai, amma ita ta yi na huɗu. Wannan shine takaitaccen tarihi da ya ƙunshi Hafiza Maryam Habib. Muna roƙon Allah ya yawaita muna irin su a wannan jiha tamu. Mu ma Allah ka azurta ɗiyanmu da irin wannan matakai. Wassalamu alaikum.
Daga tarihin wadda za mu girmama a yau kenan.
Alaihi wasallam da ya zo wucewa a wani ƙauye, sai aka yi mai tambaya, sai ya ce ma ɗalibin shi ya ansa wannan tambayar. Sai yake cewa kaifa uhaddithu anhum wa anta fihim, yaya zan ba da ansa bayan ga kaurin? Sai ce idan ka yi kuskure zan gyara ma. To don haka yanzu zan saki jikina, na san in na yi kuskure nan take za a taro ni. A jama'a, a taƙaice makasudi ko manufa ta wannan taron yana da alaƙa ne da abin da ya shahi jajircewa ta ɗiya mace, saboda ita mace iliminta na da tasiri sosai da tarbiyyar yara. Mun san ba a haɗa ilimi da rashin ilimi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, Suratu Zumar ko aya ta 9 da ta 10, ya danganta ga ƙira'ar da kake. Wayanda suke yi da ƙira'ar Nafi, ruwayar Warshu, aya ta 9 ce. Wayanda suke yi da ƙira'ar Asim, wai sorry, ƙira'ar Asim, ruwayar Hafs, aya ta 10 ce. Duk da ga gwani nan, ga su Malam Hadi nan, bari dan dinga dan. So akwai abin da ya faru lokacin da ilimin zamani ya taho a nan ƙasar. To ta hanyar da ya zo sai ya zama mutanenmu sun guji sanya 'ya'yansu mata a wurin wannan karatun. To sanadiyar haka a hankali a hankali har sai al'umma suka fara cewa ai mu musulmai kamar muna hana ma 'ya'ya mata hanyar samun ilimi. So wannan misconception ne, domin nan kusa-kusa idan aka tsallaka jihar Sokoto akwai na Asma'u iyar Usman Dan Fodiyo, ta yi rubuce-rubuce kala-kala, ta yi su da harshen Larabci, ta yi da harshen Fulatanci, ta yi waƙoƙi na addinin Musulunci wanda ake cewa literature. Sannan idan ka matsa can sama ka tai ƙoli, akwai na Aisha radiyallahu anha, tana cikin ɗai daga mutane guda bakwai waɗanda suka fi ruwaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma hammalin suka haɗe cikin waƙa suke cewa sab'un min as-sahabi fawqa al-alfin qad naqalu min al-hadithi khairu mubni, inda yake cewa sai fa lissaho su, yake cewa akwai Abu Huraira, akwai Sa'ad, akwai Jabir, akwai Anas, sai yake cewa Siddiqa wa Ibn Amir wa Ibn Abbas. Idan ka duba ita ce ta biyar. Don haka ta karantar, ta koyi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta karantar da mutane, sahabbai maza da mata. Idan ka ɗanyo ƙasa ƙasa kuma kaɗan, akwai wanda ake ce ma Amra bintu Abdurrahman al-Ansariya, ita ma tabi'a ce, ta yi karatu gurin Aisha radiyallahu anha, inda ta kai har ta goge, malamai suna ganin cewa ma tana cikin mutane guda uku waɗanda ake ganin sun yi kowa ruwaito hadisai daga Aisha radiyallahu anha. Bayan haka zamanin a Umar bin Abdul Aziz, lokacin da ake ce kawai da Malam Hadi ya ce an haɗa Qur'ani, shi ma hadisi haka aka mai. To lokacin da ana tattarawa ana haɗawa, gwamna na wancan lokacin tana cikin waɗanda ya aika ma ta kawo dukkanin hadisan da suke hannunta. Bayan haka Imamul Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nisa'i, Tirmizi, Ibn Majah, dukkaninsu sun ruwaito hadisanta. Don haka kuma in ka ɗan ƙara matsowa ƙasa kaɗan, akwai wadda ake ce ma Hafsa bin Sulaim, ita ma tabi'a ce, ta koyar da mutane sosai, sannan ta haddace Alƙur'ani tana da shekara 12. So don haka wagga wadda ake karramawa mahaddaci Alƙur'ani ce. Ni a wurina ta zama jaruma, jaruma ba ta fina-finan Hausa ba, jaruma ba ta Kannywood ba, ba ta Nollywood ba, ba ta Bollywood ba, jaruma ta gaskiya ta haƙiƙa. Domin kamar yadda Malam Hadi ya faɗa cewa duk wanda yake karatun shi yana iya gudun lahanun jali, to mahir ne. To a gurin mu mahira ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mahiru fil Qur'an ma'a safratil kiramil barara walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yata'ta'u fihi wa huwa shaqun alayhi falahu ajran. Ma'ana duk wanda ya goge ya zama gwarzo wajen karatun Alqur'ani, to yana da tare da mala'iku masu bashi gadi wanda ake cewa a kiramul barara. Bayan haka Sayyidina Umar yake cewa Allah zai ɗaukaka waɗansu mutane ta hanyar wannan Alƙur'ani saboda sun riƙe wannan Alƙur'ani, sannan kuma zai ƙasƙanta waɗansu mutane saboda sun hita batun Alƙur'ani. Dan ya ce huwa hablullahi almatin, Yasa Imamu Shatibi yake cewa wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hiblal ida mutahabbila. Wannan kenan. Bayan haka, shi wannan Alqur'ani mai tsarki, mun san Allah ne ya zaɓe ta, domin ba kowa ba ne ake ba da mai haddace Alqur'ani. Da yawa za ka ga an fara, amma da yawa sun bari. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, har zuwa dai ƙarshe. Don haka wannan zaɓaɓɓa ce kuma gare mu. In akwai wanda ya kamata a karrama, to babu ka wannan baiwa Allah. Ƴan uwana mata, wannan jawabin ya shafar ku. Wannan a ɓangaren duniyar lahira kenan. To idan ma a duniyance kake so, ku sani wacce ta fara zama ko kuma ta fara mallakar kuɗi naira ɗai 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 har miliyan 1000 mace ce a wannan ƙarni. Ana ce mata J.K. Rowling of England. J.K. Rowling of England, saurara ku ji tarihinta. In ma har kuɗi kike biɗa, mata za su iya biɗa. J.K. Rowling asalinta ta fara karatu, abubuwa suka yawa, ta kasa, aka kore ta makaranta. Bayan haka ta zo ta rasa mahaifiyarta. Ganin haka ma ta haɗa kayanta ta bar England, ta bi hanya ta koma Portugal, tana karantar da Turanci can wurin. Daga nan ta haɗu da mijinta, inda suka yi aure. Bayan sun yi haihuwa guda, ya takura mata, da ƙarshe ya sallame ta. Ta koma, abinda ma za ta ci ba ta da, sai gwamnati ta ɗauki nauyinta na wurin harkar za ta ciyar da ita. Ana nan ana nan, sai ta fara tunanin, kai, rayuwar ya kamata ma ta bar duniya. Tana tunanin za a yi ta yi committing suicide. Sai ta ce ba haka ya kamata ba. Shin ba na san ina da ƙoƙari ba wajen harkar rubuce-rubuce? Bari yanzu in mai da hankali na, in aje komi, in kama harkar rubutu. Ina tabbatar muku, shekarar da ta fara ta yi littafai guda huɗu, aka fara naɗa ta gwarzuwa ta wannan shekarar, best author of the year. Ta ji daɗi, ta koma. Akwai wani littafi da ake ce ma Harry Potter. Duk wanda suke karatun Turanci ko literature sun san wannan littafin. To wannan littafin da ta mushi da ta yi shi, ta je gidaje na buga littafai ɗai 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 har guda 12 ana korata da shi. Da ƙarshe da ta samu sa'a, da aka buga littafin nan, rana ta farko sai da aka sai da kwafi miliyan 11. Da ƙarshe ta ce ta sai da kwafin wannan littafin akan kwafi guda miliyan 500. Wannan shi ya ba ta zama first author billionaire a duniya, ma'ana masu rubuce-rubuce na farko ta zama billionaire. To da ƙarshe dai kuɗin da wannan littafin ya kawo mata, aka haɗa su gaba ɗai, sun kama dala biliyan 15. Wanda idan ka haɗa ka canza kuɗi dala biliyan 15, dan yanzu canjin dala a yau in ka duba za ka ga naira 1,728. Idan ka buga biliyan 15 zai baka tiriliyan 25 da biliyan 900. Wanda gaba ɗaya budget ɗin Najeriya na bana tiriliyan 27 ne da ɗigo biyar. Don haka bambancin kuɗin da samun littafi da kuɗin da muka yi budget na Najeriya kaɗan ne. In fact, ta ma yi gwamnatin wanga budget ɗin kuɗi, saboda mi? Da budget ne da aka yi mai deficit. Wanda suka san economics sun san abin da ake ce haka. Ma'ana mun ce za mu kashe biliyan 27.5, amma abin da za mu samu biliyan 18 ne. Don haka sai mun je mun ranto biliyan 9. Abin da ke tabbatar muku shine wayannan kuɗin nata da ta samu a harkar rubutu, da za ka raba ma al'ummar jihar Zamfara, Zamfara mara mutum miliyan 4 zuwa miliyan 5, da za ka raba mutum miliyan 5 wayannan kuɗin, kowa sai ya samu naira miliyan 5. In mutum miliyan 4 ne ka raba musu, kowa sai ya samu naira miliyan 6. To don haka ƙalubale gare ku, duk abin da ka sa kanka za ka iya yi. Kada ka ce ni mace ce ban iyawa sai namiji. To da kada in ɓata lokaci, a bisa wannan ne ga ya kamata ko kuma ya zama wajibi gare ni mu karrama wannan baiwa Allah. Na farko, inda ta fito a nan na fito, Tudun Wada take, ni ma ɗan asalin Tudun Wada ne. Garin Gusau take, ni ma ɗan asalin garin Gusau ne. Jihar Zamfara take, ni ma ɗan asalin jihar Zamfara ne. In fact, na taɓa shaida musabaka kusan shekara 5 da suka wuce, ita taɓa zuwa na ɗaya. To da wannan nake farin cikin gabatar da kyauta, amma dai ba yawa hajiya. Kuma wannan kyauta mai ɗaki na za ta wakilce ni, zamanta mace sai ta hannunta mata. Da na yi tsari da ni zan ba namiji, ita kuma za ta ba mace, amma duk da haka za mu fito da wannan kyauta ta kuɗi naira 300,000 daga wannan foundation ɗin. Hajiya Hadiza.
Foundation ɗin shi ta Barista Sirajo Garba Gusau. Ina mai gabatar miki da wannan. Gabatar miki da wannan a madadin mai gidana Barista Sirajo Garba Gusau. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
بالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا.
فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Yaba nasara a musabaka ta duniya wadda aka gudanar a ƙasar Dubai a bisa jagorancin malamanmu da ke wannan guri, musamman malaminmu wanda Allah ya mana baiwa da shi a wannan jiha, babban malamin tajwidi, Sheikh Alqadi Al-Muqri Sheikh Hadi Sulaiman, da kuma malaminmu a zawiya Sheikh Balarabe Sheikh Malam Ashhab Badamasi Zauma, da abokanan gwagwarmaya ta na musabaka ta Alƙur'ani mai girma, da kuma babban alƙalin musabaka wanda ya yi man alƙalanci tun matakin local government har na wuce ta duniya, Sheikh Malam Aminu, wanda aka fi sani da Billin Tajwidi, da sauran dai manya-manyan makaranta Alƙur'ani waɗanda lokaci ba zai bayar ba in faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya, musamman shi a Wannan gwarzo haziki.